Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka. To, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara rufa muna asiri duniya wa lahira. Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Allah ya sa mu gama lafiya. To, yan uwa duka ma masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah ka gafarta ma kowa zunubinsa, da wanda ya ɓoye, da wanda ya yi a fili, da wanda ya bisa ganganci, da wanda ya cikin rashin sani. La tu'akhizna in nasina aw akhtana. To, ya Ubangiji Allah ka gafarta wa bayinka. Wannan watan azumi da muke goman ƙarshe, Allah ka sa ibadar da muka yi a ciki amsasshiya ce. Abin da muka yi na kuskure a ciki, Allah ya dubi mu da soyayyar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe mana. To, mun ƙara dawowa kan masu wannan suna, shine Safayanu. Safayanu. Adadi na Safayanu yana ɗaukan 201 a namu lissafin, amma ta iya yiwuwa kai da yadda kake lissafawa ko da yadda kake bugawa. To, 201, sai muka bi muka fitar da sunan Allah wanda ya dace da mai sunan ya karanta ko masu irin sunan su karanta. Saboda farkon sunan hawa'i ne, ƙarshen sunan kuma turabi ne. To, su masu irin waɗannan wanda sunayensu suke yin haka, za ka same su mutane ne wanda wani lokaci ma wasunsu za ka gansu da ƙarancin sha'awa. Kuma wasunsu in ba su dinga yawan yawaita addu'o'i ba, za su dinga yawan samun ɗan shiga shan wasu abubuwa irin waɗanda dai zai zama kamar da wuta ake kunna su haka. To, sannan kuma suna da wasu ɗabi'u, mutane ne waɗanda suna da haƙuri, saboda ƙarshen haruffan nasu turabi ne. Kuma in baka fahimce su ba, za ka iya ganin kamar mutane ne masu faɗa, saboda maƙogwaron haƙarƙarinsu ko kuma maƙogwaron haƙarƙarin wuyan nasu nari ne. To, kaga zai zama mutane ne wanda za ka gansu wani lokaci suna ɗan sumi-sumi, wani lokaci ma ba su cika damuwa da kowace irin magana ba, amma fa ba ba sa yi ba ne ba. To, wannan suna mun fitar da shi ne a hanyar da muke fitar da kowace ɗabi'a da ya dace. Akwai sunan da in an auna, an lissafa, zai hau kan mizanin da ake so. Wanda kuma muka auna da ilimi muka ga bai hau kan mizanin ba, harafin mai sunan ko masu sunan zai dinga jawo musu matsala. Muna sa musu wasu abubuwan cikin haruffan nasu waɗanda ba su da nauyi, sai mu ƙara bugawa sai ya fitar mana da wani adadin. To, kaga kamar masu suna Safayanun nan, ta hanyar da muke fitarwa da muka bi sai ɗan bamu abin da masu sunan in mun ce ga harafin sunan Allahn da za su yi, to za su ɗan dinga samun delaying kuma wurin addu'a. To, sai muka canza shi da hawa'i da nari. To, saboda haka sai muka samu ya Wadudu. Shi wannan sunan Allah ya Wadudu ana buƙatan a karanta shi ne 5,000. 5,000 ake buƙatan a karanta shi. Idan aka karanta shi 5,000 ya isa. Wannan ana yi ne da niyyan Allah ya ɗauke wa mutum ƙuncin rayuwa, kuma ana yi da niyyan mutum wanda bashi ya mushi yawa, Allah ya yaye masa. Kuma duk a cikin masu haruffan, mai suna wanda ya fara da hawa'i zai iya wannan roƙon Allah ya Wadudu 5,000. Haka wanda sunan shi ya ƙare da turabi, su ma za su iya irin wannan addu'a ga ta ya Wadudu, ya Wadudu. Sannan bayan haka kuma ana yin ta musamman da niyya akan Allah ka fitar da ni cikin waɗanda za su sha wahala a wannan shekara. Duk ana yin haka nan. Saboda haka duk wanda kaga kana cikin matsalan shi, ka ɗauka ka yi haka. In kai hawa'i ne, haka in kai sunanka ya ƙare da turabi ko farkon ya fara da hawa'i, za ku iya yin wannan addu'a. Insha Allahu Allah zai biya buƙata. Mun bi ta hanyoyin da ya cancanta don mu samar wa da masu wannan suna sauƙin rayuwa. Don haka wannan ya Wadudun mun bi shi kusan ta hanyoyi uku muka samo yadda dai sunan Allahn da ya dace da masu sunan. Don haka ga shi nan ya Wadudu, ya Wadudu.
Ya Wadudu, Ya Wadudu. To saboda haka kuma mutum zai samu soyayya gurin mutane, musamman duk inda ka shiga ba za ka zama mai baƙin jini ba, ko ba za su dinga jin haushinka ba, kuma ba za su dinga yawan zunɗe a kanka ba. Sai da haka musamman duk wanda Allah ya bashi ikon yi, ko hawa'i ko turabi, za a iya yin wannan roƙon Allah. Insha Allahu za a iske biyan buƙata. Allah ya taimake mu. Sai kuma idan kun ji mu a mun dawo a karatu na gaba, sai kuma mu zo da sauran sunayen waɗanda ya kamata. Akwai irin su Sa'idu za su iya yin wannan, su Fatima za su iya yin wannan, su Yaquba za su iya yin wannan, su Nasiru duk za su iya yin wannan. Saboda haka duk masu waɗannan sunan za su iya yi. Insha Allahu ta'ala.